Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana ta Laraba, barkamu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Kamar da ku sani, sunana Injiniya Salihu Yusuf, ma'ana malamin ku a makarantar Ɗan Baƙarya Phone Repairing. Abin da nake so yau in ɗan nuna mana shine yadda ake cire MI account. Yawanci MI account kamar yakan dami wasu mutane, musamman a wasu wayoyi, wanda har ta kai za su rasa yadda za su yi su cire shi. Wannan ne da kun sani shine tool ɗina na wanda ake kira da unlock tool, wanda sanannen tool ne musamman wanda ake ayyuka da shi sosai, musamman a Afirka da kewaye, wanda tool ne yana ɗaya daga cikin tool ɗin da suke ba da gudunmuwa wajen unlocking na wayoyi da kuma yin wasu ayyuka na yau da gobe, musamman a ɓangaren unlocking. Ganin mahimmancin darasin shi yasa na ce bari in yi amfani da unlock tool, duk da na san ba kowa ya mallake shi ba, amma zuwa zuwa, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Wannan abin da yake nuna dai yana nuna kaman ban yi connect zuwa network ba, amma saboda na tashi ban da megabyte, ma'ana ban da data dai a taƙaice, yanzu ne nake kan sayan data kuma ina kan record ɗin. Yanzu ga dai unlock tool ɗin nan kamar yadda kuke gani. Nan kuma ɓangaren mutanen da nake ɗora ma darasi ne a shafin Instagram da kuma shafin Facebook, masu son koyan abubuwa kamar wanda suka danganci kwamfuta. Kamar yadda gani ya nuna ma a haka, zan zo in danna login kamar yadda ake login a unlock tool. Kamar yadda ka sani, kamar yadda muka sani, unlock tool software ce ta kuɗi wacce ba software ce ta kyauta ba. Zan zo in danna agree a nan ne. Shi kuma wannan aikin na riga na gama loading ɗin bidiyo, zan zo in yanke kamar hakan nan, saboda wannan shafi na ne da ke a Instagram wanda nake ɗora wasu 'yan aikace-aikacen mu. To kamar yadda kake gani a haka, ga unlock tool yana initialization, wanda bayan ya kammala zai buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe wannan huskar dai ta MI shine zai kani. Ni kuma waya ta Redmi ne, ka san to kamfanin Redmi kuma yana tare da MI. Idan na zo na danna security a nan, sai in zo, dama wai na riga na san sunanta 13C ne, sai in zo in danna 13C kamar haka. To tun na riga na ga nan inda aka sa preloader, to na san duk inda preloader yake dai dama Broom ne, kamar yadda na yi muku darasi a kwanan baya nake ce muku duk inda kuka ga preloader to Broom ne. Idan ma ba ka gane yaran ba, to ka dibi yanayin colour ɗin Broom da yanayin preloader da custom DA, za ka ga nan ɗan shahin nan da aka yi duk iri ɗaya ne. To duk shahin da gani iri ɗaya, to duk yaran kala ɗaya ne. Idan na zo ga matsala ta nan ne shine reset MI account. To yanzu wayan tana cikin code. Kafin in yi mata reset MI account, zan so in yi factory reset, amma tunda mai itan ya riga ya san code ɗin shi, ni MI account kawai zan cire ta hanyar danna kamar nan. Amma kayan in danna, ka dubi nan, kaga ba daidai yake ba. Ni da ma 13C ne, can kuma 14C ne, zan tsaida. Za ka sake dawowa nan sama ka aza shi akan custom DA. Nan kuma setting nan daidai, sai ka zo ka zaɓi Redmi 13C saboda aikin ka ya matching da DA ɗinka, saboda idan aikin da za ka yi bai matching ɗin DA ba, to ba lalle ne aikin ka shi kama wayan ba. Sannan za ka zo ka zaɓa shin 13C ɗin nan Tidy Moon ne ko menene, sannan Android 15 ne ko kuma Android nawa ne. To ya dai danganta duk dai abin da za ka zaɓa. To ni da ke ban ma san wane version ba ne, amma bari in zo in ce wannan ne, wannan Redmi 13, a wannan 13 ne, ni kuma 13C nake nema. Eh, bari in ɗora 13C gashi. Sai in zo in ce reset MI account. To dan na reset MI account ɗina ke da waya, abin da nake buƙatar in yi a nan shine in kashe wayan. To kuma kaga wayan ba za ta kashe ba, dole sai dai ta hanyar danne volume down da kuma power switch domin in samu wayan ta ɗauke. To a yayin da ta ɗauke ne sai ka danne da volume da me ake cewa da Abubuwan sama ɗin nan. To, yanzu dai waya na bata ja ba, sai dai ta shiga cikin fastboot. To, tun ta shiga fastboot, bari in duba in gani nan ɓangaren fastboot akwai remove MI account. Kaga nan ɓangaren babu shi. Bari in gani a Meta akwai ko babu. A Meta babu, dole sai dai nan ɓangaren Brumin ɗin nan. To, wani lokacin hakan tana faruwa ko da a ce USB ɗin da ka saka bai function well ba. Idan bai function well ba, ba lallai ka ga abun ya ta yamma yadda kake so ba. Bari in sake dannewa ta ɗauke, in sake koma in gani, saboda ka san abun. Zan zo in danna reset my account, sai ta ce retrieving server data. To, yanzu nan da ta ce min retrieving server data, nan da ta ce waiting for device, dama abin da nake jira in ga ta bani shine waiting for device. Idan ta bada waiting for device kamar hakan nan, zan dai taushe volume ɗina na ƙasa. To, kaga abin da nake buƙata kamar haka. Yanzu nan inda an ce MI account lock resetting, ka gani? Sannan ta ce make sure your device is not connected to the internet. Zan zage wayata kamar yadda kake gani, sai in kunna wayata. To, a yanzu fa zancen da ake maka, wannan reading ɗin da ta yi har ta riga da ta cire min MI account ɗina kamar yadda kake gani, ta riga ta cire shi. Wanda MI account yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba mu wahala a wayoyi da dai sauransu. To, amma ta hanyar amfani da unlock tool ko kuma wasu software kamar su Camera, kamar su Cheetah, duka za ka iya ka cire ita wannan matsala ta MI account. Idan akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani, yana iya tambaya a comment section ko kuma ta hanyar nan ɗan baƙarya for repairing chat, domin abin da bai gane ba mu kwatanta mishi.